منهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Wa minhum, cikin munafikai, man ahada Allah, akwai wanda yi wa Allah alƙawalin cewa la in atana min fadlihi, lalle idan Allah ya ba mu daga cikin falalarsa, lanasaddaqanna, wallahi sai mun yi sadaka mun fitar da haƙƙin Allah, wala nakunanna min as-salihin, kuma lalle sai mun kasance cikin salihan bayi masu kyawun magana da kyawun aiki bayan kyawun aƙida da kyawun kuduri. Amma falamma atahum min fadlihi, yayin da Ubangiji ta'ala ya ba su daga cikin falalarsa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Haƙƙin Allah din na zakka ba su fitar ba, taimakon addini da dukiya ba sa yi, taimakawa dangi da makwabta da suke cikin halin kakanuka yi duk ba sa yi, shine bakhilu bihi. Da ko kafin su samu sun sha alwashi, lalle in Allah ba su da falalarsu, ai da mu muke da kaza, ai da an yi kaza, ai da ni na mallaki kaza, ai da an ga kaza, an ga kaza, an ga kaza. Amma Allah yana ba su kuma sai suka yi shiru. Kaga wannan aya ko shakka babu tana kwankwasar kan kowa. Ba lalle ba ne sai mai wanda zai samu manyan kuɗi, ai da ni na mallaki kaza irin wani, ai da na yi kaza. Ana nan ko shekara ba za a kai ba, ko watanni ba za a yi ba, sai Allah ya baka wannan abin sama da nawa ne, shikenan kuma sai mutum ya shiru. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw, sai su juya, wa tawallaw, sai su juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kawar da kai, ba sa son ma a ja aya makamanciyar wanda za su tana musu alƙawalin su ko alwashin da suka yi. Ubangiji ta'ala ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Ubangiji ta'ala ya bi su da munafici a cikin zukatansu. Da su ba munafukai ba ne ba, amma da suka ari siffa cikin siffofin munafukai, ita ce yin alkawali, kuma ka sami ikon zaka cika sai ka ki cika ka saba, to sai Ubangiji ta'ala ya bi su da munafunci na zuci. Kaga falan ma zagu azaga Allahu qulubahum, farko suna kan shirya. To shi yasa dukkan siffar da aka ce siffa ce ta munafukai, yi iyakacin ƙoƙarin ka ga cewa baka siffanta da ita ba. Na daga cikin siffar su saba alkawali, alkawali tsakaninka da mutane ko alkawali tsakaninka da Ubangiji. Duk wanda ya ce in na samu kaza zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza cikin ayyukan addini, wannan waye wa alkawali? Allah ya wa alkawali. Duk wanda ya ce in na samu kaza zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan muku kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, wannan ku yawa, mu yawa alkawali. To saba alkawali ko tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutane baya da kyau. Na biyu, wato ainihin cin amana. A baka amana ka je ka ci amanar dukiya, amanar zance, amanar menene, amma sai ka je ka ce san ba haka aka yi ba, ba da kai aka haɗa aka kula ba, kwata kwata ba haka aka yi ba. Na uku shine mutum ya zama makareci, kawai mutum ya yi ta ƙarya, duk labarin da zai zanto ƙarya ne. To ƙarya wadda ta fi mune ita ce ƙarya ta addini. Duk wanda yake ƙarya a addini, in kaga Allah ya ƙyale shi, ya mu'amalance shi ne da sanastadrijuhum, fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah na masa talala mai kaman sake ne. Ka duba Musailamatul Kazzab, ƙarya yayi, ya zo ya samu annabi ce kai kai ba bakere ne, amma annabtar kashi biyu aka ce, kai ka ɗauki rabi ne in ɗauki rabi, amma sai ka zo ka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ka ce duk mutane aka turo ka. Tun da ran manzon Allah, amma Allah bai karɓi ransa ba har manzon Allah ya bar duniya, sai lokacin halifancin Abubakar Siddiq sannan aka kunyata shi, aka ci nasara akan sa, aka karya shi. Ka duba su Saja, mace ce ita ma ta daga tuta ta ce ita ma annabiya ce, yan kabilar ta yu suka bi ta, dan kasancewa li kulli sakita laqita, dukkan wata bola da za a dukkan wani datti da za a kai juji da bola a jefar, wani zai je karkade kura ya ɗauka. Da haka duk wani mai lalataccen aqida sai ka samu wanda zai bi shi kuma. Kar ka taba mamakin wannan. Saja mace ce, a tarihi ba taɓa yin annabiya mace ba, amma ta fito ta ce musu ita ba annabiya ce, kuma suka bi ta. Har ɗaya daga cikin su yake cewa ashad nabi'atuna unsa nutifu biha Wa asbahat anbiya'un nasu zukurana, ya ce kai can mu annabiyar mu ta zama mace, mun kewaye ta muna mata dawafi, sauran jama'a kuma annabawan su maza. Yace kai can mu mun yi hasara. To tunda wani wata tayi kururuwar annabi ya ce ya bita, wani ya bi Musailamatul Kazzab, kai wani ma yake cewa wallahi na san cewa Annabi Muhammad akan gaskiya yake, Rabi'a ƙarya yake, lakin na kazzaba Rabi'a ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Sai dai mai ƙarya ɗan kabilar Rabi'a ɗan kabilar mu shi na fi ƙauna sama da mai gaskiya ɗan kabilar Mudar. To irin wannan ya zaka yi da su? Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Sai ka ja aya, sai ka ja hadisi, sai jahili sai ya ƙaryata ka. Imamu Shafi'i ya ce musu da jahili shi yafi komai wahala, shi yafi komai wahala. Ce ban taɓa yin musu da jahili ba sai ya kayar da ni. Aka ce me ya ce? Zaka ja aya ka ja hadisi, sai ya ce ban yadda ba. Ya kare shi, ba wani wahala. Kai ne ka wahalar da kanka. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara ne ko tana cikin Suratul Ali Imran, cikin Suratul Shu'ara, Shura, ina ne? Kai ka wahalar da kanka, sai ka kare gaba ɗaya sai ce ban yadda ba. Jahili ke ka gama magana ya ce bai yadda ba, ya faɗa ma bakar magana. Kai kake da ikon ka ja aya, shi baya da ikon ya ja. Kai kake da ikon ka yi hadisi, shi baya da ikon yayi. Kai ka san yadda zaka yi li'irabi, shi ba zai iya yi ba. Kai ka zaka iya fitar da waɗansu maganganu na malamai ƙarƙashin aya, shi ko yana nan dinkim, amma sai ka karanta sai ce bai yadda ba. Shikenan ta faru ta kare, an yawa mai dango ɗaya sata. Kai kuma sai ka ci gaba. To wannan idan kana karanta tarihin baya duk ba zai baka haushi ba. Tarihi ne ke maimaita kansa. Waɗansu sun kuma ce, waɗansu sun bi Musailamatul Kazzab, sun san cewa ƙarya yake yi, amma suka ce sai mun bi shi akan haka. Dan me? Dan wani yau ya ce sai ya buwa ne. Na taɓa tattaunawa da ni da wani, har yanzu ina sanar da shi, na'ibi ne na ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a a Kano. Kuma tattaunawa nan ta kai kusan shekara 19, wajen 1987 ne muka tattauna. Ya riga ya san ya je ƙarshe bango, ba abin da zai faɗa. Ya ce kai wallahi ko da wane da nake cewa shi nake bi yau ya dawo duniya ya ce shi bai yadda ba, ni ina nan kan wannan abu. Ya faɗi sunan wani wali. To ya zaka yi da shi? Yana nan kuma na'ibin limamin Juma'a ne a Kano. Kila yanzu yana jina, kuma ya san ba ƙarya nake masa ba, kuma inda na ga dama sai in faɗi sunansa, amma ni ba ɗan takife ba ne a koyaushe, ko ba haka ba? Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Ubangiji ta'ala sai bi su da munafici a cikin zukatansu, tunda suka yi munaficin aiki sai bi su da munafincin zuci. Kaga sakamakon munafincin mai baka. Wallahi ƙarya tana da haɗari. Ƙarya game da addini ita tafi komai haɗari. Kai ƙarya game da Allah, game da manzan Allah, game da hukuncin Allah, game da hukunci dokar manzan Allah, ba fita gidanku bace. Yana da sauƙi kai mun ƙarya. Na tattauna da kai ka ce ban tattauna da kai ba, ka tattauna da wani ka ce ban tattauna da kai ba, na hadar kai da suka ce ƙarya ne, baka taba gani na ba, baka san ma zanen da ke fuskata ba. Wannan mai sauƙi ne, amma kai wa Allah ƙarya, kai wa manzan Allah ƙarya, kai to wannan shi fi komai hadari a duniya. Allah tsare mu da ƙarya, dan siffa ce cikin siffofin munafikai. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلف الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Sai Ubangiji ya bi su da munafunci a cikin zukatansu saboda abin da suka saba na alkawali tsakaninsu da shi, irin alkawalin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibun, kuma saboda abin da suke yi na ƙarya. Wato duk wanda ya mayar da ƙarya sana'arsa, Ubangiji ta'ala zai gadar masa nifaka a cikin zuciyarsa. Ya Ubangiji, ka tsarkake harsunan mu daga ƙarya, ka tsarkake zukatanmu daga nifaka. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Akwai magana mai muhimmanci cewa daga yin kururuwa ta jiya, wani bawan Allah ya taimaka da keken ɗinki sababbi guda biyar. Keken ɗinki sababbi guda biyar shine Abdulrahman, wanda yake ɗa ga marigayi Alhaji Abba Gana Trab, ɗaya daga cikin dattijai na wannan masallaci kamar yadda kuka sani. Muna fatan Allah saka masa da alheri, Allah jikan mahaifinsa. Kuma ƙofa dai a buɗe take ga dukkan wanda zai taimaka kamar yadda muka faɗa tun jiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.